Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat, kashi na 7, na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A'a, wa nake gani kamar Alhaji Mansur Sauki? Dadi ne ya saurin juyawa da mamakin jin muryar yana faɗin, Mr. Anthony Janar. Saurin karasowa Anthony yana mai mika Daɗi hannu suka gaisa suna murnar yaushe gamo. Anthony ne ya kalli Daɗi yana faɗin, lallai da alama abin da ya sa ka halarci wannan kes ɗin babba ne. Dan a iya sani na ba son wannan harkar kake ba. Dadi ɗan murmushin yaƙe yana faɗin, Oh Anthony, wannan kes ya shafi abin da na mallaka ne. Bai ƙarasa faɗa ba suka ga su Momin Ishan sun ƙaraso suna ma Anthony magana. Akan shi ake jira. Hannu ya mika mishi tare da faɗin, ina ɗan zuwa. Kaf zuri'ar su Ishan har da Ishan suka nufi inda Zinat suke tsaye. Gun a cike yake da 'yan uwa da suke taya ta murna da masu yi mata jaje. 'Yan uwanta lauyoyi su Amin ne har da Momi. Tana gun ƙarasowa suka yi tare da yi musu sallama aka amsa. Haɗa baki suka yi wajen neman afuwarta duk da cewa kes ɗin bai ƙare ba. Wani mugun kallo Fauzi ke bin su da shi. Take kuwa suka haɗa ido da Ishan ta sake zabga mishi harara. Dan ita duk wanda bai son Zinat to ita ma ba ta son shi. Hakuri suke ba ta sosai banda Momi Ishan da ta haɗe rai. Haka ma wajen ɓangaren mahaifiyar Jiniyo ita ma bata ce ƙala ba. Na ita faɗa take ma akan ai ba a gama tabbatarwa ba, ta ya za a ce a wani ba ta haƙuri. Idonta a ƙasa a hankali ta dago da idon sai karab suka haɗa ido da Daɗi. Da wani irin sulo take tafiya yayin da ta ƙaraso tana shirin rungume shi za ta ce Daɗi sai ta ji ɗif kamar an ɗauke wuta. Tuni ta tafi lu domin gajimare take gani, daga bisani kuma ta gama ga baki ɗaya komai ya tsaya mata. Yayin da ta faɗa bisa lallausan ƙirjinsa, shi ma Amin cikin azama ya miƙo hannu zai riƙe ta. Take ya sa hannuwansa duka biyun ya tallafo ta. Da sauri Fauzi ta ƙaraso gaban shi. Isha ne ya dago ya kalli yadda take wuce, ya san yarinyar za ta iya mashi rashin mutunci don ya fuskanci ba tarbiyya ce ta ishe ta ba. Daidai ƙarasowar Amin yana faɗin, ai sauri a wuce asibiti da ita. Ga mota can ya kawo. Sakin Zinat ɗin Ishan ya yi. Za ta faɗi Anti Zahida ta saurin tarota suka yi gaba. Ko ta kan shi ba su bi ba suka wuce. Rama wani irin kallo ta bi Ishan da shi tana mamakin shi. Shi da ya tsani mata amma yau shine ya rungume wata. Wace ce ita? Rama ƙanwar murgayi Jiniyo ce, su uku mahaifinsu ya haifa. Jiniyo sai ita sai autarsu, yayin da mahaifinsu ya kasance ƙani ne a wajen mahaifinsu Ishan. Ya daɗe da rasuwa, don haka lokacin da Anthony ya ga tarbiyyar Jiniyo ɗin na neman lalacewa ne, ya nemi ya dawo da shi nan. Bayan wata tafiya da ya yi a aka rasa shi kusan wata 6, wato tafiyar birthday ɗinsu na Samuel kenan. To daga nan ne ya dawo aka kawo shi nan. Rama tana masifar son Ishan sosai, amma shi sai ya nuna mata ya tsani mata kwata-kwata a rayuwarsa. Sai gashi yau ta ga yana rungume da wata kuma. Wani private hospital Barista Amin ya kai Zinat. Gaba ɗaya duk ya ruɗe, Fauzi ce mai ƙarfafa mashi gwiwa. Sosai aka ba wa Zinat ɗin kulawa. Inda aka tabbatar musu hutu da nutsuwa take buƙata. Amma babu wata matsala insha Allah. Bayan sallar isha'i kusan ƙarfe 9 na dare aka sallami Zinat, wanda har lokacin Barista Amin ne ke kai kawo a kanta. Yanzu ma shi ya kwashe su zuwa gida, sai kuma 10 ya bar gidansu Zinat ɗin. Da a ƙoƙarin shi ne ya ga ta ɗan saki jikinta ta manta damuwarta. Fauzi ce take gode mishi dan sosai take ganin girman Amin ɗin saboda yana da mutunci sosai. Bayan tafiyar Amin ta lallaba ta wanka ta zauna ta kurawa ɗakin ido, yaushe rabanta da shi. Ashe komai yana iya canja a lokaci ɗaya a rayuwar bawa. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta mai da hankalinta kan ƙofar. Daninta ne ya turo shigo jiki a sanye ya karaso jikin gadon ya zauna tare da dafa kafaɗarta. Tuna hawayen da take ƙoƙarin riƙewa suka fara sintiri suna zubowa. Buɗe baki ya da niyyar magana, Zina ta hau girgiza mishi kai tana faɗin, "No Daddy, na san kana matuƙar sona, ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba." Sauka ƙasa ta yi daidai kafafuwansa tana mai ci gaba da kukanta. "Daddy, ina ummi na take?"
Me yasa ba ta so na? Me yasa take nema na? Mene mata Daddy? Sake fashewa ta da kukan. Daddy ne kamo hannunta yana faɗin, Zinatu, ki daina kuka. Tana da hujjarta na yin hakan ne. Kuma duk laifina ne da na raba ki da ita, na kasa kula da ke kuma. Zinat, duk ni na jawo hakan take faruwa, na kasa zuwa kotu ne saboda takaicin yanda na kasa kare ki. Aka tafi da ke. Kullum bana iya bacci idan na tuna cewa ke ƴata ce ɗaya tilo da na mallaka, amma ke ce a wannan halin. Na kasa zuwa ne saboda bana son ganin ki. Mikewa ce tana faɗin, Daddy, ka tashi, baka yi min laifin komai ba. Jiki a sanye Daddyn ke rarrashin ta sai da ya tabbatar da zuciyarta ta yi sanyi. Sannan ya fita. Zaune take ita da Fauzi a farfajiyar gidan, don yanzu Momi ta sallama mata Fauzi. Dan matuƙar kana son ka ga zallar rashin mutuncin Fauzi, to ka taba Zinat. Ta yi ta yi ta daina kula ta, amma ta ƙi. Hira suke yi, rabin hira duk akan kes ɗin da za ta fuskanta ne. Hon aka yi ta waje, mai gadi ya tafi da sauri don buɗewa. Motar Barista Amin ce ta shigo harabar gidan. Da kallo suka bi motar, Zinat ce ta fara ɗauke idonta bayan ganin motar waye. Fitowa yana wa motar ki, sanye yake da wata riga mai gajeren hannu. Yellow, an yi zane da bakin zare ta hanyar rubuta diamond. Sai kuma bakin wando da ya saka. Kan shi sai kyalli yake zubawa, abunka da Bafulatani. Asalin kyan shi ya fito. Dab da zai karaso suka ido huɗu da Fauzi, wadda ta kafe shi da mayataccen kallo. Saurin ɗauke kai yayi, dan shi yarinyar ta fara bashi haushi wallahi. Musamman yadda Zina take barinta a gurin. Idan ya zo komi da ita suke yi. Fuska ba annuri ya ja seat ya zauna yana sakar wa Zinat murmushi. Hi baby, ya kike? Dan murmushi ta sakar mishi ta ce, ina lafiya. Dama sauri nake, ba zama zan yi ba, da fatan kin janye magana tunkarar wannan dolan guy ɗin. Kin ga sai mu shigar da korafin mu a kotu a matsayin ke mace ce ko? Barista Amin kenan. A matsayin ni mace kuma na karanci law, na san da duk wani sharaɗi da ke ciki. Dama ka'idar aikin na ai ba zai zaɓar mana hakan ba, mace ko namiji ba. Duk wani kes da namiji zai yi, to fa dole ke mace zaki yi shi. Ko ka manta da wannan ne? Zai yi magana ta ƙara tare shi ta ce, kawai ka bar wannan zancen wani kasada ko menene. Gobe insha Allahu za mu fara. Ajiyar zuciya sauke tare da kafe ta da ido kawai yana kallon ta. Sannan a hankali ya furta, Allah ya ba da sa'a. Ta ce amin tana mai juyar da kai gefe. Ya san me take nufi, kallon ya isa kenan. Ta gefe ta ɗan kalli Fauzi da take ta mamakin irin kallon da take wa Amin ɗin. Gashi ko gaishe shi bata yi ba. Haka shi ma ta ɓangaren Amin bai kalli ɓangaren da Fauzi take ba. Har ya tashi, Zinat ce ta ƙaraso jikin motarsa ta yi mishi rakiya ya wuce. Ciki ita ma ta shige tana daga Fauzi hannu alamar ta yi gaba. Da sauri take shirinta don ba ta so Daddy ya san yau za ta fara tunkarar kes ɗinta. Wando ne a jikinta dark pink, bai ƙarasa ƙasa ba amma ya wuce gwiwa sosai. Top ɗinta fara ce ita ma bata sauko mata sosai ba, ta ɗaura pink ɗin gilas ɗinta, ta sa farin canvas. Ta yi kyau sosai, sai ta koma kamar wata baturiya. Ke ni mu je, karki tsare yanda surutun da Daddy zai fito ya tadda mu, kin san ba ruwan shi, ba zai taɓa bari na fita haka ba. Gara na fece tun kan ya bata min shiri. Wani ɗan abu ta makalawa Fauzi a gaban rigarta ta tsakanin wasu manyan stone da aka yi ɗinkin riga a kai. Sannan ta bata wata mitsitsiyar waya da bata fi girman ashana ba. Ta ce su je, za ta karasa mata sauran bayanin a mota. Da gudu-gudu sauri-sauri suka karasa motar suka fusge ta. Sai da suka ɗan yi nisa sannan Zina ta ɗau waya ta hau kira, don ba ita take driving ɗin ba. Amir ta kirawo ya ƙara bata bayani tare da gargaɗinta sosai, don ya tabbatar mata samu yana da wayo sosai. Hakan ne yasa baya sauka a hotel sai dai wajen shaƙatawa. Layi na biyu tsakanin su da restaurant ɗin ta yi fakin, Zina ta sauka ta fito riƙe da handbag a hannunta. Motar ka'idar ce yanzu ma ta yi fakin nesa da su. Sil karewa motar kallo ta tana mamakin wai kam waye ke bibiyar ta haka ne. An sauke gilas ɗin Fauzi ta yi suka yi magana, sannan ta fara taku da kafa. Motar ce ta ci gaba da binta a baya a hankali.
Ta tsallaka titi za ta shiga wajen cin abincin, sai ta kalli agogo sannan ta tsallaka. Saurin cire afta ɗin da ke kan kayanta ta yi ta saka a cikin handbag ɗinta, haɗi da ciro cingam guda uku. Ta ɓare ɗaya ta cilla a baki ta fara taunawa, tana tafiya a cikin wajen sai da abincin. Daga cikin motar da ke bibiyar Zinat ɗin, cikin kaduwa yake kallon anya ko yarinyar can tana da hankali kuwa? Ko addinin za ta ajiye saboda neman suna a duniya ne? Ko kan ya farga ta shige ciki, shi ma sauka ya shiga ciki da sauri. Tun daga gate na biyu take kallon gun, yayi masifar tsaruwa sosai. Sai dai da alama akwai tsaro a gun. Sake gyara zaman gilas ɗinta ta gudun kar wani ya ranko ta. Wata irin tafiya take mai cike da ɗaukar hankalin mai kallo, wanda ita kanta bata san ta iya ta ba sai yau. Tunda ta shigo gun daga farko take baza ido saboda gilas ɗinta yana iya hango mata abin da ke nesa da ita sosai. Banda ta babu abin da take yi don ma ta saba zuciyar da ta bushe inda akan tsoro ne. Kamar daga sama ta hango su saboda yanayin dress ɗin su da Amira tabbatar mata. Gun direct ta nufa, huɗu ne zaune, kowanne da akwai extra seat tsakaninsa da mazauninsa, sai mutum biyu da ke tsaye bisa kan wanda take kyauta zaton shine Samu. Seat ɗin da ke kusa da Samu ta je kai tsaye ta zauna tana mai taunar cingan ɗinta. Hankali kwance. Cikin hanzari ɗaya daga cikin wanda suke tsaye a kan Samu ya hanzarin matsowa zai yo kanta. Samu ya dakatar da shi, duk da duk abin da ake hankalinta na kansu, amma ko kaɗan ba za ta gane ta san ma me ake a gun ba. Ƙare mata kallo Samu yake yi sama da ƙasa yayin da ita kuma take ƙara taunar cingam ɗinta. Daidai Samu ya kai hannu zai cire mata gilas ɗinta. Su Fauzi suka shigo ita da wani guy. Ajiye gilas ɗin nata yi akan tebur. Zinat ne gabanta ya faɗi, Allah ya sa bai taɓa ganin hotonta ba. Wani lumshe ido ta yi, eyelashes ɗinta suka rufe cikin kallonta. Cikin wani irin kallo ta kura mishi ido. A sannan Fauzi ta zauna tana facing ɗin su Zinat, aka kawo musu lemo. Daidai waiter ɗin zai wuce, Zinat ta ya fito shi da hannu sai da ta watso da kwancin gam ɗin daidai ya ta yi wani kwai daidai saitin fuskar Samu. Bata ko kalle shi ba, ta kalli waiter ɗin. Da ƙyar kamar ba ta son magana ta faɗa mishi abin da take so. Tsaki ta ja gami da kallon wayarta sannan ta ɗaga tana dialing ɗin kiran. Za ta kai kunne ta ji an riƙe wayar, ta yi saurin ɗagowa zuciyar da far tsoro. Saitin fuskarsa da cingam ɗin ya makale mishi ya mata nuni da shi. Sai sannan ta ɗan ji hankalinta ya kwanta. Tissue da ke kan tebul ɗin ta ɗauko ta sa ta goge mishi. Samu ya wani limshe ido, cingam ɗin bakinta ta cire ta wurgi da shi. Sannan ta buɗe wani ta sa a baki sannan ta miƙa wa Samu na hannunta. A bazata ta ga ya amsa, sai dai bai buɗe ba, ya riƙe kawai yana zubawa fuskar ta ido. Wayar da ta fuske daga hannun shi ta sake dialing wannan karan, duk da bai wani yadda da ita ba, amma bai hana ta ba. Hello baby, me yasa ka bar ni ina ta jiran ka tun ɗazu kusan minti 10 kenan? Kallon inda Fauzi take ta yi ta kanne mata ido ɗaya, sannan ta banzatar da kallon haɗi da yatsu na fuska ta miƙe. Gashinta da ta saki ne ya zubo daidai sannan Fauzi ta saita fuskar Samu ba tare da sun ankara ba, ji kake kyas. Yana rufe mata fuska ta juya tana mai taku daidai da kambas ɗinta. Hi, ya ce mata. Wani sanyi ta ji don dama jira take Samu ya taya, sai gashi ko ya amsa ta yin. Za mu iya exchanging ɗin number? Take ta ce of course. Sabon layin ta ta bashi wanda ake aiki akan layin ana bibiya. Ta bashi shi ma hakan take sabon sim ɗin da ya sa yau ya bata dan yana gamawa da ita zai karya layin. Tuni da ma Fauzi ta gaba. Ita ɗin ma saboda tsaro tana fitowa taxi ta tara ta ce ya kai ta shopping mall da ke kan titin Zone 4. Can direban ta ya same ta sai da ya tabbatar da ba kowa sannan ta fito sanye da sabuwar abaya da ta siya baka. Ta yane kanta da bakin mayafi ta fice. Tun a farfajiyar gate ta hango Fauzi zaune tana jiranta. Aiko tana ganin ta ko bari bata yi ta fito daga motar ba, ta karasa tana sheka dariya sosai. Dan sosai take dariya. Abin ya ba Zina daushi sosai, fitowa ce ta ture ta gefe za ta wuce. Ta ce la karya ta zaki ne? Na ce karya ta zaki? To ga ta nan. Ta hankaɗo Fauzi gaban Zinat ɗin. Ga ta ki karya ta kin ji? A zafafa take maganar. Zinat ta sunkuyar da kai cikin dana sanin abin da ta yi wa Fauzi, ba ta san momi ta fito ba. Sorry momi, dama mi i Dama me zaki ce min mai bakin hali? Yarinyar da take na da ke ita zaki illata kuma ita din ma sai kin zalunta. Direba ne ya ƙaraso yana cewa Hajiya na ƙaraso. Hakan ne yasa ta buga Zinat rara ta wuce. Ita ma Fauzi ciki ta shige, sai dai jikin Zinat ɗin yayi sanyi. Ta san ba komai Fauzin ke wa dariya ba irin yadda ta yi ba saja. To amma ita a rayuwarta ta tsani dariya, yasa ta mata haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.